Wallahi mutane suna ban mamaki. Wai sai su yi magana cewa wai an tsagaita wuta ko kuma an samu zaman lafiya tsakanin Jamhuriyar Musulunci da ƙasar Amerika da ƙasar Isra'il. Kuma a yanzu yanzun nan cikin daren nan suna nan suna kai wa Jamhuriyar Musuluncin harin tana kakkaɓewa. A yanzu yanzu nan cikin har daren nan da ita America ɗin da ita ƙasar Yahudin suna nan suna ta amfani da jirage, manya-manyan jirage da drone drone da missile missile cikin daren nan. Jamhuriyar Musulunci tana ta kakkaɓe shi ƙasar Iran, har ma wasu daga ciki sun samu sun faɗa a cikin ƙasar a yanzu nan. Wato jama'a, idan kuna biyan Western media fa, yanda kuka ga Trump yana magana biyu, ya je ya faɗi hauka, ya ce shi ne, ya ce ba shi ba ne fa, to haka Western media tasu take magana. In dai Western media zaka dinga biyowa, sai ka je ka faɗi ƙarya. Yanzu ga nan suna ta yaɗa cewa an samu zaman lafiya, kuma gashi can Jamhuriyar Musulunci suna ta kai mata hari cikin daren tana ta kakkaɓewa, har ma wani daga ciki ya samu ya faɗa. Kuma a nan suna ta cewa ai suna nan suna zaman sulhu, sai sun samu nasara a kanta ne sun kakkaɓar da ita, sai su ce daman sai ku kuma nan ana nan ana ta cewa an samu sulhu, can kuma ana nan ana ta uwar wuta. Ku ba ku ji ta bakin Jamhuriyar Musuluncin ba, shikenan kawai ku zo ku dinga yaɗawa a cikin media kuna cewa an samu daidaito, an samu daidaito. Ina aka samu daidaito bayan gasu can suna sun mata rubdugu tana ta ƙoƙarin karewa? Nan suna nan suna kwantar muku da zuciya suna cewa an samu sulhu, can kuma suna ta ƙoƙarin su kai ta ƙasa. Dan dai Allah ya shiga lamarin, tana nan tana ta ƙoƙarin kakkabewa, tana ta ƙoƙarin kakkabewa, tana ƙoƙarin kuma maida musu martani. To bari ku ga abin da zai faru cikin daren nan. Ba dai suna nan suna ta cewa wai ana ƙoƙarin sulhu ba, kuma suna kai mata hari, ita kuma tana nan tana ta ƙoƙarin karewa. To a cikin daren nan ƙasar Yahudin za a kai mata hari, kuma sauran base base ma za a kai musu hari a cikin daren nan. Gashi nan kuna kallo. Ya kamata ku tsaya ku duba, ku dinga duba labarai. Muddin in dai labarai na Western media ne, wallahi mafi akasari duk ƙarya ne. Abin da suke faɗa daban, abin da suke aiwatarwa daban, abin da suke gaya muku daban, irin mugun shirin da suke aiwatarwa daban. Wa ya taɓa tunanin cewa Trump zai kai harin nan? Irin bangan da yake faɗa ba ya kai ba. Yanzu da aka kai harin, ai an musu ɓanna. Da aka yi musu ɓannan ba gashi nan suna nan suna ta ƙoƙarin mai da martani ba. Abin ya ƙi yiwuwa. Saboda haka jama'a, kusa Jamhuriyar Musulunci cikin addu'a. Suna ta ƙoƙarin kutsawa su samu dai su kutsa su domin su kai ta ƙasa, amma abin ya gagara, amma abin ya wuce duk tunanin da kuke tunani. A ci gaba da
Jiya ma da daddare sai da suka taro wa ƙasar Iran, suka dinga yi mata ruwan wuta tana karkaɗewa. Su ne mata ruwan wuta tana karkaɗewa. Amerika suka dinga yi wa Iran ruwan wuta suna karkaɗe shi Iran. A jiya da daddare iya wuta har sau uku suna kawo hare-hare kala-kala. An samu kuma wasu sun shiga cikin Iran ɗin hare-haren. Gashi yau da safe Iran ɗin ta ɗaura yadda take tafar makar Isra'ila, irin birnin Haifa, Tel Aviv da sauran sassa-sassan wasu guri, ta ɗaura tana fafar maka su yanzu da safen nan. Don haka duk wanda zai gaya muku wata magana cewa Trump ya faɗa cewa an daidaita, an sulhunta, an daina kaiwa juna hare-hare tsakanin Isra'ila 'yan mamaya 'yan share guri zauna da Iran, ƙarya ce. Wannan magana ba gaske bace ba, ba gaske bace ba, muna daɗa gaya muku ba gaske ba ne ba. Kusan Iran ba za ta miƙa wuya ba, kuma ta riga ta faɗa ba za ta miƙa wuya ba. Mutane ne jajirtattu, mutane ne kafaffu akan abin da suka sa a gaba. Iran in za su ƙare ba za su taɓa miƙa wuya ba ga Amerika. Muna daɗa gaya muku duk wannan abin da kuka ji Trump ya faɗa na rainin hankali ne, yana ganin cewa ƙasashen China, Rasha, North Korea ba za su raina mar hankali ba. Shi kafin ya raina, kafin su ɗaga mar hankali su sa mar fureja, shi bari dinga raina musu hankali da maganganu cewar kamar bai damu ba da yaƙin da ake, kamar ba wani zafi da ba wani tension da yake samun sa. Shi yasa kuke jin yana wannan furce-furcen nasa na ba gaira ba dalili, ko kuma ya ce yana gode Iran da suka kai hari, sun san cewa daman harin su ba inda zai kai, ba zai wani nasara ba a kai, suna gode Iran. Sannan suna gode Iran da murnar sasanta tsakaninsu da Isra'ila na ajiye wuta tsakanin ɓangaren biyu, kuma za su ci gaba da harkoki na yau da kullum tare. Duk wannan ina yi ne don kar wannan ƙasar China, ƙasar South Korea, ƙasar Rasha kar su ce ayi tension ya same shi. In kuka gan shi duk ba gashi maƙogaransa ma fatarsa duk ta sassauko ba, yayi ɗan kai, yayi kwalelan kai. Wannan waye zai ce ma ba fureja a kansa? Shi yana nuna ai ba wani fureja a kansa. Sannan duk wani harare da kuke ji cewar ya ce ya ajiye su yayi menene, gaɓo ne. Duk abin da kuka ji ya faɗa ba zuci ba ne ba, aikata su ike, kuma zai ci gaba da aikatawa ƙasar Iran, zai ci gaba da aikata a ƙasar Iran. Don haka ku ci gaba da addu'a. Wannan ƙarya ce. Duk magana da za ku ji ta fito daga Trump, in dai ba da ƙasar Iran ba, to ƙarya ce. Muna daɗa gaya muku.